Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Muhammad Nuru Khalid ya fusata sosai, ya fito ya yi magana da babban murya tare da kausasa magana zuwa ga hukumomin Najeriya akan wannan ibtila'i da ya faru na harin bam da aka kai wa masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wata unguwa ta Tudun Biri cikin garin Kaduna, inda shehin malamin ya fito ya bayyana cewa wannan abin ya fi ƙarfin a ce kuskure, ba kuskure ba ne ba, da sauran maganganu da shehin malamin ya yi, inda ya bayyana cewa ya zama dole a nemo waɗanda suka yi wannan abin kuma a hukunta su, sannan a biya iyalai na mamata da waɗanda suka rasu haƙƙi diyya ta wannan abu da ya faru. Sannan shehin malamin ya yi magana sosai inda ya tabbatar da cewa ya zama dole gwamnati ta ɗau matakin ƙara afkuwar irin wannan abu a nan gaba, duba da abubuwa sun makamancin irin wannan sun faffaru a baya, sai a ce za a yi bincike, za a ɗau mataki, amma daga baya ka ji shiru ba a ɗau kowane mataki ba. Shehin malamin ya yi maganganu da yawa. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin maganganu da shehin malamin ya yi a fusace, duba da irin wannan abu da ya faru, wanda abu ne wanda ya dole a tausaya wa al'umma, musamman arewacin Najeriya, abubuwan da yake faruwa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Muhimmancin karatun shine za mu ba da muhimmin saƙo. Wato, da farko za mu fara ne da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Sannan mu gaya wa al'umma gaba ɗaya, saƙo ne na al'umma gaba ɗaya, sannan musamman shugabanni na ƙasa da waɗanda suke da alhakin samar da tsaro a ƙasa. Ina so in yi magana ne akan mutane da aka kashe a jihar Kaduna a lokaci guda. Mutane suna taron addini, aka je aka jefa musu bom aka kashe su. Abin da ya mana ciwo na farko shine mutane ba aka kashe, ba dabbobi ba, ba fa kaji ba, gonar kaji aka je aka jefa bom ba, ba kuma gonar awaki aka je aka jefa bom ba. A'a, mutane ne 'ya'yan Adam. Wannan shine abin da yake da tada hankali na farko. Ku lura abin da na ce. Me aka kashe? Mutane 'ya'yan Adam. Abin da ya tada hankali na biyu shine 'yan Najeriya ne su kuma aka kashe su a Najeriya, ba kuma 'yan wata ƙasa ne suka zo suka kashe su ba. A'a, 'yan Najeriya ne suka kashe. To inda ma waɗanda suka saba kashe mutane da sunan ta'addanci da wani abu, to abin haushin zai ɗan ragu. Amma abin baƙin ciki shine sojojin da ya kamata su tsare ran bayin Allah su ne suka jefa wa bayin Allah bom. Kenan kana so ka fahimci magana, sai ka ce ‘ya'yan Adam ‘yan Najeriya aka kashe a tsakiyar Najeriya da bom ɗin da aka saya da kuɗin ƙasa.
Don tsare ransu shine kuma aka jefa a kansu aka kashe su. Mun yarda da cewa shugabanni sun yi alkawarin za a yi bincike, kuma sun ce a bisa kuskure ake ganin an jefa wannan. To amma fa mu damuwarmu ita ce, irin wannan kuskure shin shine na farko? Idan shine na farko, to kaga babu matsala, za a iya cewa kuskure ne, za a ɗau mataki nan gaba don gyarawa. To amma 'yan uwa, wannan fa ba shine na farko ba, kai shine na biyu ma kuwa? Ba fa shine na biyu ba, ba na ma tsammani shine na uku. Ba ina nufin kashe mutane wannan ne na uku ba, a'a, ina ce maka sojojin Najeriya su jeho bom daga jirgin Najeriya, su jefo bom ɗin Najeriya a kan 'yan Najeriya bisa kuskure, wannan ba shine na farko ba. Abin tambayan shine, yaushe za mu iya magance kuskure dan gaba? Shine abin da ya samu muke magana. Abin da muke cewa, iya yaushe 'yan Najeriya za su yi tsammanin za a magance irin wannan kuskuren? Mutanen da aka ɗauke su aiki ana biyan su da kuɗin Najeriya, aka ba su uniform ɗin Najeriya, aka ba su jirgin Najeriya, aka ba su kayan yaƙin Najeriya, yaushe ne za su daina yin kuskure su kashe 'yan ƙasa? Mu tambayar da muke yi kenan. Kuma abin mamaki shine kasancewar mutanen nan fa a wajen taron addini aka same su, aka kashe su, ba taron da ya yi kama da 'yan ta'adda ko 'yan daba ba, ba taron tashin hankali ba aka ce ga wasu can suna taron kulle-kullen jefa bom a ƙasa ko kama 'yan ƙasa ko garkuwa da mutane ko sun yi kama da 'yan bindiga. A'a, taron zaman lafiya da ambaton Allah suke yi. Don Allah, wannan ya kai a tsaya a yi bincike fi ko bai kai ba? Ya kai a yi bincike mai ƙarfi. Akwai maganganu da yawa waɗanda aka yi, waɗanda mun ji daɗin irin waɗannan maganganu. Akwai maganganu waɗanda mun ji daɗin maganganun saboda kasancewar sun fito daga mutane waɗanda suke manyan ƙasa na cewa za a yi bincike. Mun ji maganar gwamnan Kaduna, mun ji maganar ministan tsaro, mun ji maganar mafa da shugaban ƙasa. Duka maganganu ne waɗanda suke suna da kyawun ji, amma kuma idan an koma an yi nazari da kyau, sai fa a ce to haka ma dattawan Arewa, ƙungiyar dattawan Arewa da sauransu, duka waɗannan maganganu sun yi kyau, amma kuma sai a ce ba fa girin girin ba ta yi mai. Mu ba so muke a yi bincike domin kawai a hukunta waɗanda suka yi wannan ko kuma a biya diya ga waɗanda aka kashe, a ɗauki nauyin maganin waɗanda suka ji ciwo. Ba wannan kaɗai mu muke so ba. Mu abin da muke buƙata fa ya wuce nan. Mu abin da muke buƙata shine a tabbatar da cewa irin wannan ba za ta sake faruwa akan 'yan ƙasa ba. Ba zai yiwu a dinga amfani da dukiyar ƙasa ana siyan makami ana jefawa a kan 'yan ƙasa ba, waɗanda ba masu ɗauke da makami ba. Ba zai yiwu wannan ya dinga tafiya a ƙasar nan ba. Kiranmu shine a duk lokacin da aka samu wani abu mai kama da sakaci ko ganganci daga kowane ne a ƙasa, to a hukunta shi. Bari ba ku wani abu wanda Zai zama haɗuwa ta zo daidai da zama. A daidai lokacin da ake wannan magana fa, ana taron tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a Afirka, a ƙasar Ghana in ban manta ba. Maganar da zan ɗauko daga wajen taron ita nake so shugabannin ƙasar nan su nanata ta a kunnuwansu. A wannan taron, ba zan faɗi sunan wanda ya maganar ba ko daga ina yake, amma su su je su bincika za su gane cewa an yi wannan magana da kuma wakilan Najeriya a zaune a wajen, cewa demokuraɗiyya ba za ta ɗore ba matuƙar ba a samar da tsaro ma 'yan ƙasa ba. Abin da nake so su je su bincika, shin an faɗi wannan a wajen taron tsaro na duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya a Afirka ɗin nan ko ba a faɗa ba? A lokacin da aka jefawa, daidai ɗan tsakanin jefawa 'yan Najeriya bom da jirgin Najeriya, ɗan tsakanin bai da yawa. Idan mun yi magana kun ce mu ba mu san abin da muke faɗa ba in mun ce a daina kashe mutane. To yanzu wannan taro da aka kashe kuɗin Najeriya, aka kashe kuɗin Majalisar Ɗinkin Duniya aka tara, shi ma ba su san abin da suke faɗa ba ne suka ce demokuraɗiyya ba za ta ɗore ba matuƙar ana kashe 'yan ƙasa? Koko dai a cikinku akwai wayanda kuka ɗebo ba su san abin da suke yi ba ne? Sannan ina so in daɗa tuna muku in kun manta, Najeriya ta ɗebi tsabar kuɗi ta tafi sayan jirgin saman yaƙi da 'yan ta'adda. Amerika ta ce ba za ta sayar mata ba saboda ana gudun za a kashe wayanda ba su ji ba ba su gani ba. Ku je ku duba tarihi ku gani. Ko ba a yi haka ba? Ashe yanzu waɗanda suke ƙin saida mana da makamai ko suke ɗan jan kafa akan saida mana da makami saboda za a kashe bayin Allah da shi, ashe sun yi gaskiya. ‘Yan uwa, in aka ce mi ta magana yau a darasin nan gabaki ɗayansa mi yi magana akan wannan matsalar, wallahi lokacin ba zai ishe mu ba. Kai, in aka ce mi ta magana akan wannan har zuwa ƙarshen rayuwarmu, lokaci ba zai ishe mu ba. Domin me? Akwai falauje a cikin naɗi. Abin da za ka lura da kyau shine idan an yi irin wannan, mafi yawan mutane ja bakinsu za su yi su yi gum, ba za su tsaya su yi magana yadda ya kamata ba. Shi yasa ka ga mu muna yi, mu muna cewa ba mu yadda da zub da jini ba, ba mu yadda a kashe ɗan adam ba, kowane ne shi, komai ƙanƙantan shi, bai kamata a kashe shi haka kawai ba. In ma mai laifi ne shi, to ba mu yadda da extrajudicial killing ba, a kashe mutum ba tare da an kai shi kotu ce ta ce a kashe shi ba. Daɗa ballantana waɗanda kawai sun zo sun taru suna cewa la ilaha illallahu, hadda mata fa, hadda yara ƙanana. Abin da zai sa a yi bincike dole akan wannan rahotannin da muka ji a kafafen yada labarai amintattu na duniya, ba social media ba, shine bom ɗin nan so biyu aka jefa. An jefa na ɗaya ya kashe mutane, aka zo ana ƙoƙarin tattare gawawwakinsu, aka jefa na biyu. Muna buƙatan a yi bincike a ƙasar nan. Kuma idan ba a yi bincike a ƙasar nan an hukunta waɗanda suka yi wannan abun ba, don na tabbatar muku da cewa billahi azim akwai ranar ƙin dillanci. Allah fa ba zai bar ku ba. A dinga kashe bayin Allah haka kawai, Allah ya ƙyale, ba zai yiwu ba. Ba kuma waɗanda suka jefa bom ɗin ko da sakaci ne ko da kuskure ko da gangan, ba su muke ji ba ma.
Mu yanzu mu da babbar damuwar mu ba ma waɗanda suke kashe mutane a jeji da sauransu ba, a'a, munafukan da yanzu za su fara cewa don me muka yi magana, su muke ji. To abin tambaya, idan bikin gyatumarka ake yi aka je aka jefa bom, za ka ji haushi? A ce gyatumarka ce ta aihu ake taron suna, ko kuma yarka aka taru ana bikin aurenta aka jefa bom aka kashe mutane, za ka ji haushi? Idan ba mu yi magana yanzu ba, sai ran da aka jefa bom a gidanku sannan za mu yi magana? Idan ba mu yi magana a yanzu ba, sai ran da aka jefa bom a inda kake sannan za mu yi magana? Ba za mu daina magana ba, ba za mu gaji da cewa a daina ɓanna ba, matuƙar masu ɓanna ba su daina ɓanna ba. Kuma mu a fahimtar mu wannan ɓanna ce, ɓanna ce, kashe mutane ba daidai ba ne. Idan aka ce kuskure ne, yana iya faruwa ta hanyar labaran asiri wanda ba a tantance su ba. To aya ko wanda aka ce ya tantance labaran asirin kafin a ɗau mataki. Akwai wanda aka sa shi wannan aikin, in shi ne ya yi ba daidai ba, a fito a hukunta shi. In ma sojan da ya je ya jefa ne ya ɗau jirgin Najeriya ba a ba shi izini ba, ya ɗauki ya je ya jefa bom akan mutane, to a fito a gaya mana cewa gashi an kama shi, daman ba wanda ya ba shi umarni, haka kawai ya je ya kashe mutane. In kuma wani ne ya ba da umarni don mugunta ko don kuskure ko don ma menene, a bincika, a kuma kar a zo a dinga ce mana za a yi bincike, za a yi bincike, a bari har yau tagabun sannan tukun a yi binciken. Mu ba muna cewa a yi bincike don muna tunanin cewa wanda ya yi ya sha ba ne, a'a, mun san ko ba ku yi bincike ba, Allah yana da bincikensa, ya riga ya gama kuma zai yi hukunci. To amma ba za mu zauna a mulkin demokaradiyya muna cewa wai muna jiran hukuncin Allah ba. A'a, dole mu gaya wa 'yan demokuraɗiyya cewa waɗanda kuka je aka je aka jefa musu bom ɗin nan, ku gane cewa su kuka dinga fitowa suna cewa ku zaɓe su. Suna da ƙuri'a, ko kuma 'ya'yan masu ƙuri'a ne, ko kuma matan masu ƙuri'a, waɗanda kuke cin gajiyar ƙuri'arsu ne aka je aka jefa musu bom. Saboda haka muna buƙatan a ba su dividend of democracy. Dividend of democracy number one shine tsaro, kamar yadda na ba da shaida da maganar taron Majalisar Ɗinkin Duniya, ba na da da can ba, wanda aka yi a daidai lokacin da ake kashe mutane a Najeriya. A lokacin aka ce demokuraɗiyya ba za ta ci nasara ba, ba za ta ɗore ba, ba ta da amfani idan ba ta tsare ran mutane. Saura kuma wani ya ce ai daman ni ba ni da ilimi, to amma dai na san haƙƙin ɗan adam, na san ran ɗan adam, na san mutuncin rai. Kai kuma mai ilimi, mai aƙida, mai son a kashe mutane, sai ka je kai ta yi. Mu sana'ar mu muke yi, aikin mu shine mu kare ran ɗan adam. Ba mu da makamin da za mu ɗauka mu kashe masu kashe mutane, amma wallahi ba za mu iya jan bakinmu mu yi shiru ana kashe mutane a ƙasa ba. Wallahi ba za mu yi shiru ba. Abin ya yi yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Rabu da su ka karanta musu kaji.
To ‘yan uwa, babban malamin addinin Musuluncin nan kenan, wato Sheikh Muhammadu Nur Khalid, a yayin da ya fito ya fusata, ya fito ya bayyana wa duniya gaskiya tare da jan hankali hukumomin Najeriya akan wannan ibtila'i da ya faru na sakaci da aka samu aka je aka saki bam akan masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Kaduna. An ji shehin malamin ya fusata, ya faɗi magana sosai akan wannan abu da ya faru, inda ya tabbatar da cewa ya zama dolen dole gwamnati ta ɗau mataki. Ba zai yiwu a su zuba ido a dinga zubar da jinin al'umma a Najeriya A arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya ba. Wannan ba za su taɓa yin shiru ba, dole a zo a ɗau mataki akan wannan abu da ya faru. Allah ya saka Malam Nura Khalid da alheri, amin, da wannan jajircewa da yake yi na ganin cewa an dai an zauna lafiya a Najeriya, an daina abubuwa, an daina ɓarna a Najeriya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban tare da kawo muku abubuwan da yake faruwa a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.